Wannan abin da ya rage kenan daga wannan ƙauye da ke yankin Arewa maso gabashin Najeriya a kusa da birnin Maiduguri. Akan babura mahara suka zo da rana tsaka, inda suka sace manoma 12 tare da kashe wasu tara da suka nuna turjiya.
Lokacin ni da farin faɗan da sun yi ma sai sun mare ni tukuna, sun ce ki zo ki koma. To ina ga shi ɗin kuma ko sun ce su yi aji abin da yana ɗauka wani koya ne, ban sani ba. Matan da suna tare ɗan ne yana ban labari ni ɗan. Zuwa lokacin da sun bar ni da ina zuwa gida shi na ga wake a jiki, shi na je inda yake shi na same shi a kwance.
Yini ɗaya kafin harin, mayaƙan Boko Haram sun kai hari sansanin soji da ke kusa da iyakan Najeriya da Chadi.
Generals This is not bring here. These ones are not working.
Wannan bidiyo, wanda aka ce wani jami'in soji ne ya naɗa, ya janyo muhawara ta shafukan sada zumunta.
These are outdated vehicles. They are not working.
Wasu ganau sun shaidar da cewar sojoji 100 ne aka kashe.
They just keep them here on formality. Just to discover, discourage us, no of encouragement.
Sojojin da kansu sun ce gwamnati ta manta da su.
Imagine they are killing us every day.
Duba fa, suna kashe mu a kowace rana. Soja zai kasance a fagen yaƙi babu hular kariya, babu rigar yaƙi, kana babu isassun harsashi a bindiga.
A soldier will be in the war front, no helmet, no fragmented jacket, no enough ammunition.
Muna faɗa ne domin kare ƙasarmu, amma manyan janar-janar na cutar da mu.
We are fighting to defend our country. The generals are cheating us.
The Nigerian army confirmed that the military base was attacked, but has refused to comment on the casualties.
Rundunar sojin Najeriya dai ta tabbatar da harin da aka kai a sansanin jami'an nata, sai dai ta ki cewa komai dangane da waɗanda abin ya ritsa da su.
For security expert and retired Colonel Yomi Dare, the attack is a huge embarrassment for the armed forces.
Ga ƙwararre kan harkar tsaro a Najeriya, Kanal Yomi Dare mai ritaya, harin wani babban abin kunya ne ga rundunar tsaron ƙasar.
For a soldier to come on air and start making such allegation, I think something is really wrong.
Kafin ka ji jami'in soji yana furta irin waɗannan kalamai, ina ganin akwai lauje cikin naɗi. Akwai abun da ba daidai ba a wani wurin.
Something is not right somewhere. I think it's high time that the military authority themselves put up a transparent and accountable system in place such that when things that are meant for the troops are sent out, they should ensure that those things really get there and are delivered in the front line, especially to the front line.
Ina ganin lokaci ya yi da hukumar soji za ta kafa tsarin tantance lamuranta na kuɗi domin tabbatar da cewar kuɗaɗen da aka ware domin sojoji ya isa gare su, musamman ga waɗanda ke filin daga.
Shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya ya lashe zaɓen shekara ta 2015 da alkawarin kawo ƙarshen yaƙin Boko Haram. Duk da 'yan nasarori da aka samu da farko, babu alamun cimma kawo ƙarshen rikicin nan kusa.
Getting insurgency to an end is a tall order.
Cimma nasarar kawo ƙarshen hare-hare irin na ta'addanci buri ne mai nisa.
It is a tall order. Let nobody be deceived.
Kada a ruɗi jama'a.
Unfortunately, people want to play
Abun takaici shi ne mutane na wasa da hankalin jama'a don cimma burinsu na siyasa.
politics with everything. I don't think this is where the politicians should come and start talking, because this is a war
Ba na tunanin wannan shi ne hurumin da ya dace 'yan siyasa su fara magana a kai. Saboda wannan yaƙi ne kuma bai dace mu yi wasa da shi ba.
and we should not toy with it at all.
Sama da mutane 20,000 ne dai suka rasa rayukansu tun da 'yan Boko Haram suka kaddamar da yaƙi kusan shekaru 10 da suka gabata. A yayin da ake shirin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a farkon shekara mai kamawa, 'yan Najeriya da ke zaune a yankuna da Boko Haram ke ci gaba da kai hare-hare na dasa ayar tambaya, shin wani mutum ne zai kawo ƙarshen waɗannan kashe-kashe?